Da kuke waɗanda ya yanka ma albashi.
Masu kallon mu da sauraron mu da wayanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye za mu tattauna tare da Alhaji Kabiru Hassan Buba, wanda manaja ne na wannan gidan mai wanda aka fi sani da Rahim da ke nan Bypass Gusau. A wannan shiri na Gane Mana Hanya. Ko da ma wannan gidan TV ya ƙirƙiro wayannan shirarruwa ne don faɗakar da mutane da ilmantar da mutane. Kowa ya ga halin da ake ciki na matsalar mai da yake samu a nan Najeriya da jihar Zamfara baki ɗaya. Amma Hausawa na cewa waƙa ga bakin mai tafi daɗi. Mai girma manaja, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri.
Yauwa, barka da zuwa.
Mai girma manaja, gashi mun ziyarci wannan gidan mai naku a nan ofishinka, inda za mu tattauna tare da kai. Za ka bayyana ma al'ummar jihar Zamfara irin halin da ake wannan gidan mai yake ciki a taƙaice.
Na'am.
Sunanka?
Sunana Kabiru Hassan Buba. So, ni ke manajin nan gidan mai Rahim Bypass Gusau. Kuma alhamdulillahi abubuwa na tafiya lahiya lau, gaskiya babu wata matsala. Duk da dai kusan da inda aka ce an samu nasara ga al'amari, to dole ne akwai ɗan challenges.
Eh, kafin mu kai wannan, Alhaji Kabiru Hassan Buba.
Na'am.
Wannan gidan mai mun ga yana ba da mai babu safe, babu rana, babu dare.
Na'am.
Wanda za mu iya cewa a garin Gusau wannan gidan mai za mu iya cewa yana ɗaya daga cikin zakaran gwaji. Menene sirrin wannan?
Eh to, alhamdulillahi haka ɗin ne kamar yadda ka ce. So duk dai abin da ke nan bai fi jajircewa ba da haƙuri da kuma hazaƙantuwa da mai da hankali da al'amuran. Kasancewa ta ana cikin yanayi na wahalar mai, gaskiya alhamdulillahi mai gidanmu yana iyaka ƙoƙarin shi don ganin cewa ya yi servicing na kwastomomin shi, ya daɗaɗa ma jama'a tunanin cewa
Ci gaba, ci gaba, ci gaba.
Tunanin cewa ana ɗan cikin yanayi na ƙarancin mai. Alhamdulillah, gaskiya mukan ɗauki lokaci wata da watanni ba mu samu tsaiko na mai ba. Wanda wannan yana ɗaya daga cikin abin da ka jawo al'umma kuma yakan daɗaɗa musu. Dan yanzu so da yawa akwai waɗanda za su taso su baro gidajen mai da yawa su zo nan don suna da yaƙinin cewa, suna da tabbacin cewa in sun zo nan za su samu mai, wanda hakan yana masu daɗi, wanda shi babban abun da yake ƙara sa suke ƙoƙarin su zo nan ɗin.
To mai girma manaja, ya yanayin lita ku take?
Na'am.
Na ga mutane suna gamsuwa da wannan lita taku, ya yanayin wannan lita take?
Tabbas ga hulɗa irin wannan gaskiya duk inda ka ga mutane na tururuwa, to insha Allahu in ka bincika za ka isko akwai kyawun lita, akwai kyakkyawan mu'amala tsakanin su da kwastomomi da masu sayarwa da sauransu. Wanda wannan shi ma yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa kaka ganin mutane na ta tururuwa zuwa nan. Ba nan ba, duk inda muke da branch insha Allah ba mu da wani matsala, ba mu da wani haufi akan wannan.
Adadin wani branch gare ku a nan garin Gusau?
A nan garin Gusau muna da branch guda uku.
Kamar da ina da ina?
Akwai Rahim Science Gusau, akwai Rahim opposite Jigas WATC na Tudun Wada Gusau, sai wannan Rahim Bypass Gusau.
To masu kallon mu da sauraron mu da waɗanda su kalle mu a nan gaba, kai tsaye muna tattauna tare da Alhaji Kabiru Hassan Buba, kuma shine manajan darakta ko manaja na wannan Rahim da ke nan Bypass Gusau, wanda gidan mai ne wanda yake services mutane. Za mu dawo ga tambaya ta ta kusa da ƙarshe. A kwanakin baya gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin Ministry of Commerce and Industry, ma'aikatar ciniki da kasuwanni, wanda ta sa kwamiti na cewa a bincika duk wanda adda mai, saboda sau da yawa za a ga wani an kawo mai wasu sun ɓoye, ƙila sai ya yi muguwar tsada sannan su saida. Shin sun taɓa ziyartar ku a wannan wuri?
Eh, tabbas, tabbas sun ziyarce mu kuma ba mu samu wata matsala da su ba. Gaskiya mu muna bugun gaba da wannan, in dai ka ga babu shi mun rufe gate to babu shi ɗin. Amma muddin muna da shi to tsakanin da Allah za mu yi sabisin mutane yadda ya kamata.
To amma ni mutane suna magana cewa wannan gidan mai ko da safe ko da rana ko da dare kuna da mai, amma sauran wasu gidajen mai sai ya ga kulle. Menene sirrin?
Eh, kamar yadda na ce ma to tsakani da Allah shi jajircewa da mai da himma ga lamarin, wanda Shi mai gidan namu ya yi tsaye a kai shi a sanadiyar hakan. Da kuma ganin cewa shi tsakani da Allah in ya samu abu gaba to ya sami shi gaba kenan. Yana ƙoƙarin koyaushe ya daɗaɗa ma kwastomomin shi, bai so a ce mai ya kace mishi, saboda ya san yau in wani ya taso ya zo wurin ga bai samu mai ba, alhalin ya maye da nan, to ba zai ji daɗi ba. Wanda muna da ire-iren su da yawa. So da yawa akwai mutane za su wuce ke gidajen mai da yawa don ɗaya su zo nan su sha mai. Tunanin cewa akwai garantin samun man, akwai kyakkyawan lita, kyakkyawan mu'amala da sauran waɗannan abubuwan. To shi kuma mai gida wannan yana ɗaya daga cikin abun da ya sa ya ƙara jajircewa ganin dare da rana koyaushe mai bai kace mana ba.
Kasancewa mun yi maganar mai, mai, mai. Mun san a da farashi yana da sauƙi.
Na'am.
Kusan komai rayuwa tana da sauƙi. Kuma mun san wanga gidan mai da kamar yana bin lita daidai da gwamnati.
Na'am. Na'am.
Amma saboda yawan tsadar rayuwa da man kawo shi da sauransu, ana duba wannan abun.
Na'am.
To a halin yanzu me yasa lita ta ƙaru a da? Kuma nawa lita ku take yanzu a halin yanzu?
Eh to, yanzu muna sayarwa 200 da naira 15. Wanda wannan ya samo asali ne kamar yadda ka ce ɗin saboda charges da na ƙaru, abubuwa da na ƙaru. Wanda ka ga ba za a haɗa independent da na gwamnati ba. Dole akwai waɗannan ɗan difference ɗin da sauransu, zuwan man ya an ka sawo shi da sauransu. Wanda duk abun da ya kusan lissahi ne. Amma tsakani da Allah mu yanzu nan mai gida zai iya zuwa ma ya ɗauko mai da tsada. Maimakon ya sa doguwar riba sai ya ga a'a to bari ya ɗan sa ko ɗan kaɗan an ka samu ya da man dai zai ƙare kuma ya daɗaɗa ma kwastomomin shi a dai samu a ci gaba da hulɗa. Kai wani lokaci ma wallahi za a zo a sauke man yadda an ka sawo shi ma sai a faɗi. In dai misali ya san cewa faɗuwar ba wata mai illa ba ce da yawa, wallahi ya yi son ya faɗi ya sabisin mutane saboda bai so a ce yau mai ya kace, saboda mutane kamar yadda na ce ma akwai da yawa waɗanda za su taho daga cikin gari don ɗaya su zo nan su sha mai.
Mun yi magana mai, kasan aka ce mai akwai gas.
Na'am.
Shi wane hali gas yake yanzu?
Eh to gas shi kuma yanzu gaskiya an ɗan samu naƙasu tsakani da Allah yana ɗan ta hauhawa. Wannan shi ma ya samo asali ne can daga wurin ɗaukowa. Gaskiya matsalar da ake ciki kenan.
Lita za ta kai nawa yanzu misali?
Shi yanzu lita 800 da naira 30 muke sai da shi.
A da nawa yake a lokacin da ana zanne lahiya?
To lokacin da akwai ma lokacin shekara 7 zuwa 8 da na wuce duk duka bai wuce 115 ba, 115.
Ɗari
To with time dai ya ɗan hau ya dawo, ya ɗan dai hau ya dawo. To amma kwata-kwata dai ma last year har 200 ma dai an sai da shi.
200.
Duka duka dai cikin shekarar gani ya fara hauhawa ya kai 250, 300, 350 har ya kawo wanga stage ɗin da muke ciki yanzu.
To amma kana ganin mai girma manaja, dukkan wayannan abubuwan da ke tafiya yana ta'ammali ne dai da jama'a.
Na'am.
Kuma dole za ku samar da mai ku saya mutane farin cikin ku ne mai ya samu kuma kowa ya farin ciki.
Tabbas.
Me za ka ce? Mun san sowa dole shi ɗan kasuwa ya sau ya sayar ne. To amma kuma ga farashi, wani kira za ka yi ga gwamnati?
Tabbas.
Saboda dukkan wannan abu ƙarshe gwamnati yake. Saboda idan kun so da sauƙi aka ba ku farashi mai sauƙi, shi zai sa ku sai da shi da sauƙi.
Tabbas.
Idan aka so shi da tsada shi zai sa a tsaya. To wani kira za ka yi a jimlace ga wannan gwamnatin tarayya da kuma abubuwan da ke tafiya a halin yanzu?
To kiran da zan yi gwamnati shine, bai fi ta duba ba ta daidaita abubuwa yadda ya kamata, yadda in mun ɗauko da sauƙi mu ma za mu zo mu sai ma mutane da sauƙi, kowa dai ya farin ciki a taƙaice.
To ya mu'amalar ku take da mutane duk da ke ka mana bayani can baya mu'amala.
Na'am.
Ka san akwai abin da ake ce ma attendants kenan ko? Wayanda su ne yawanci suke hulɗa.
Tabbas.
Tunda manaja in dai ba ta kama ba, babu ma mai ganin ka.
Na'am.
Dole wannan attendants ɗinka da kai kake da mu'amala da su, su kuma suke da ya mu'amala take da attendants ɗinka kuma ya kake tsawatawa?
Sosai. Eh to gaskiya mu'amalar mu dai na farko da mutane ba mu da wani issues, ba mu da wani doguwar damuwa. Daidai gwargwado muna entertaining kwastomomin mu wanda shi ma na gaya ma yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa wasu mutanen yanzu haka duka duka ba mu wuce wata 3 ba zuwa 4 da buɗe wannan wuri, amma mun sabu da jama'a da yawa. So da yawa wani in bai sha mai nan wurin mu ba ma bai jin daɗi. To duk wannan yana ɗaya daga cikin yanayin mu'amalar mu da su kwastomomin da sauransu. Kuma alhamdulillahi ta ɓangaren su attendants, in an kaga abun da ba daidai ba ana tsawatawa daidai gwargwado.
Duk da dai kasancewa su ma dai tsakanin da Allah ba laifi, suna ɗan da hankali, suna tunani, suna ɗan kamantawa.
To, abu na kusa da ƙarshe, wani ƙalubale kuke fuskanta? Ka san duk akwai nasarori ga rayuwa, to akwai ƙalubale.
Na'am. Tabbas, duk inda anka ce akwai nasara, dole ne akwai ƙalubale. So na farko dai kawai ɓangaren kwastomomin muna ɗan fuskantar ƙalubale, duk da dai ba da yawa ba, it's not much. Don gaskiya majority a mu'amalar mu da customers dai ba mu da wata damuwa. Amma can baka rasa ba, za ka ga mutane, ka san kowa da irin nashi tunani, kowa da yadda Allah ya yi shi. Wani zai zo kai tsaye ya taso yana son kawai ya yi attempting na baka matsala, ya baka damuwa, ya bata ma rai, ya ma this and that da sauransu. Ko kuma wani zai zo ya marairaice ma, ka zo ka yi favoring nashi, da ƙarshe ya zo ya tura ka rana. To duk muna fuskantar irin waɗannan matsalolin da dai gaskiya ba irin haka nan ba.
To masu kallon mu da sauraron mu da waɗanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye muna tattaunawa tare da Alhaji Kabiru Hassan Buba, kuma shi ne shugaban wannan gidan mai na Rahim da ke nan Bypass, dabra da otal ɗin Karma da kuma Jaiz Otal. Mai girma manaja, abu na ƙarshe a taƙaice, kasancewar jihar Zamfara tana fuskantar matsalar tsaro da arewacin Najeriya, kowa ya ga irin abubuwan da ke faruwa. Shin ya kuke tu'ammali? Kun taɓa samun wata matsala ta wannan this and that?
Eh, gaskiya kamar yadda nace ma, ka san ba mu daɗe da abun nan ba, duka duka ba mu wuce wata 3 zuwa 4 ba. To alhamdulillah, gaskiya ba mu taɓa samun wata matsala ba, babu wata damuwa. Sai dai muna nan muna ta addu'a Allah ya ba da kariya.
To menene da ƙarshe, menene fatanka ga al'ummar jihar Zamfara?
To fata na ga al'ummar jihar Zamfara, abu na farko dai kamar yadda ka ce, muna fuskantar matsala ta tsaro wanda ta shahe mu gaba ɗaya. So muna roƙon Allah da ya kawo mana sauƙin wannan al'amari. Saboda shi zaman lahiya da an ce ma ya kuce, to kusan gaskiya babu wani sauran jin daɗi ga al'umma. Amma in ana zaune lahiya, arziki ma yakan ƙaru, abubuwa za su wadata, al'amura za su walwale da sauransu. Amma da an ce zaman lahiya ya kuce, to tsakanin da Allah al'amari ya lalace. So abin da muke fata dai Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya, kuma Allah ya ba mu kariya, ya tsare mu, ya tsare mana 'yan uwanmu, ya tsare mana imaninmu.
To muna godiya mai girma manaja na wannan kamfani. Mun gode bisa ga wanga lokaci da ka ba mu, duk da yake akwai ɗimbin ayyuka a gabanka, amma ka aje su don ka saurare mu. Muna godiya bisa ga wanga karamci da ka muna.
Ba matsala, muna godiya mu.
To masu kallon mu da sauran mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Alhaji Kabiru Hassan Buba, wanda shine shugaban wannan gidan mai na Rahim da ke nan Bypass Gusau. Don haka abu na ƙarshe, duk da yake abu ana cewa Hausa na cewa waiwaye adon tafiya. Wani adres za ka ba masu kallon mu samun saboda wannan ya zamo dukkan wani wanda ke neman mai ya kasance, saboda ana son a ji da bakinka. A ina wannan mazaunin gidan mai yake idan mutum ya taso yana son ya sha wannan mai?
To mazaunin wannan gidan mai yana nan kusa ga Karma Gas Inn, Bypass Gusau, daura da kwanar gidan Bauchi. Eh.
To muna godiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.